Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, wanda ke zuwa muku daga nan Dala FM muryar zamani mita 88.5 a duk ranakun Litinin, Talata har zuwa Alhamis. Cikin sahalewa ta Ubangiji, yau ma gashi mun sake kasancewa da ku a cikin shirin na Kaddara ko Ganganci. Kuma Buhari Isa, ko in ce Liti da ɗan Liti ne ke tare da ku a cikin wannan shiri. Muna addu'a alkhairin da ke cikin wannan rana ta Litinin, Allah ya sa damu da su, akasin haka kuma Allah ya kare mu. Marasa lafiya na gida na asibiti, muna addu'a Allah ya ba su lafiya tashi kafaɗu. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya ji kansu ya kyauta mukanci, idan tamu ta zo ya samu cika da kyau da imani. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kawo arziki da zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya, kuma Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. To, Liti, barka da wannan lokaci.
Barka da safiyar Litinin. Aka ce Monday tushen aiki, niki-nikin aiki, lodi-lodin aiki.
Gaskiya.
Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ya tabbatar mana da shi. Ka san da yake wato yau zagaye nai daga Bagwai nake.
A na ga alama.
Eh, saboda ai mutanen Bagwai ne suna ta magana in je in karɓa kaza, in yi waye, in yi mene, nace dai zan dai zo.
Gaskiya ne.
Ka san sai su min dabara su ce in to in karɓa kaza. Sun san a ci daɗi, sai a ce an yi miki kaza, na ce ai kuni ko ba a ba ma zan zo.
Kwarai, ai zumunci ƙwarai kuwa.
Ai masoya Zumunci ne, kuma ni in na je din ma fa sai na kai.
To shine ai.
Kar a ji ina karbuwa, ni ma in na je sai na kai.
To kin ga wanda yake kaiwa ko ai ba To shi ne ai.
baka ake ban gishiri baka manda. To daga Bagwai dai muka shiga ta Bici, daga Bici muka zo nan wato Dawanau, nan kasuwar Dawanau, daga nan muka biyo ta Miltara, daga Miltara muka zo Kano Ungogo, muka shiga Kuntire, muka fito daga Kuntire muka zo nan Bacirawa, daga Bacirawa muka keto ta Rijiyar Lemo, daga Rijiyar Lemo dai muka zo nan Kwana Jajira, muka jajirce, inda a baya kafin mu zo Jajiran mun je Kadage inda muka daddage. Daga nan ne sai muka je Jajiran, daga Jajiran kuma muka zo nan Kurna.
Duka.
Daga Kurna muka zo nan, wato kafin Kurna mun zo Kurna makaranta. Daga nan sai muka keto Kurna babban layi, daga nan ba mu tsaya ko ina ba sai muka biyo ta Ƙofar Ruwa.
Duka.
Daga Ƙofar Ruwa sai muka barko Gwammaja. To daga Gwammaja sai muka yi nan a gidan marigayi Isiyaka Rabiu. Muka yi gaisuwa da fatan alkhairi nan Goron Dutse. To daga Goron Dutsen nan dai muka shiga Tareka. Akwai kanwata Walida, na je na gaishe ta. Daga nan sai na fito daga Reka, sai na ƙara dawa kan titin da Goron Dutse. Sai na zo sabon titin Mandawar, sai na cake, sai na shiga gidan Zanna wajen maman Khadija. To maimakon na yo na miƙe na yo gadon kai, sai na ƙara koma na barka na shiga Agadasawa. Dole je gudan Hajiya ta Agadasawa, mata Alhajin Allah Basu Jamila. Nan ma ka san ai dole mu je mu kai gaisuwa. To daga nan ne muka taho da kilishi, aka taho da dambun nama. Maimakon da sai na ƙara ɓatawa, na keto ta Kofan Nasarawa, sai na zuga na janyo mutanen Ƙofar Nasarawa, za a ji su kai tsaye a cikin shirin. To shi ma da na janyo shi ba mu tsaya ba, haka muka dinka tiritiri muna ta zagaye zagaye, mu shiga nan mu shiga nan, har muka zo Sharaɗa. Ƙofar Dan Agundi ne, ƙofar Na Isa ne, ƙofar gashi nan dai haka muka Aka shigo Sharaɗa, muka shiga Hisba, muka yi gaisuwa.
yi.
Ai ka san dole ne tunda ni ma wakiliya ce ta musamman a nan.
A Hisba ba.
To nan na je na dan saka hannu, muka biyo muka zo nan Kwana kasuwa, akwai mutanen mu a gurin. Daga nan sai muka miƙa muka tafi nan a wurin mai girma DPO na Sharaɗa, da shi da DCO. Muka yi gaisuwa kamar yadda aka sani. To a nan ne ma DPO ya ba mu muruci. Na ce to DPO da sassafen nan kuma muruci ce, to dai ba yadda za a yi ne, muka ce to ba matsala, amma muka ajiye namu kayan garar da muka kai wa DPO da DCO. To daga nan muka zo Al'isan, ka san yawon da muka yi dole mu sha mai.
A dole.
Yawa, to muka zo muka sha mai a nan Al'isan, inda shi mai girma manaja bayan shan man da aka yi ma aka haɗo mu da kayan girki. Amma saboda yanayi na sauri da muke, sai na ce idan inda layi ya keto a bashi ya taho da shi. To kaji dai daga haka muka tsindumo kasuwar Sharaɗa.
Haka.
Da kasuwar Sharaɗa muka duro wajen Abdulhadi.
Tunda yau ba da shi aka yi yawon ba, yana nan yana saukar baki.
Abdullahi
Daga nan muka zo na karɓi wa shi abokin tafiya shayi da sauran abin da ba a rasa ba, tunda ya nuna yana son shayi, na ce kosa, ya ce shayi, na ce to ba matsala. To daga haka dai sai muka shigo ɗakin gabatar da shirye-shirye, inda wa'annan mutane da muka ziyarta muna fata suna cikin ƙoshin lafiya da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wannan shine ɗan liti zagayen da na yau mai yanci.
Eh, gaskiya yau an sha zagaye, shi yasa ai da na ga kin shigo saboda sanyi sai da kika dan sanda na gane wace ce
Ka kasa gane na lulluɓe ko? Inda na je ba a gane saboda lulluɓe wadda ne. To a hannuna na dama sai ka gabatar da kanka, ko ka gaji ne? Ka san baka saba zagaye ba, ya sha zagaye shi sa. Haka ake shan zagaye. To ka gaya musu wa na ɗauko.
Gali Sabo Ahmad ne daga nan.
Yawa Malam Gali kun
Masha Allah.
Yes, mayo ya bata.
Yau ka bi gida gida. Eh, ka bi na basal duniya.
Gaskiya ne.
Dai sai an baka tallafin gaggawa. To har yanzu dai kamar yadda aka sani, Malam Bari, muna tattaunawa akan abin da ya shafi ita kanta bazawara Ta ɗan salo, wanda labarin ta gaskiya dole a tsaya a yi sharhi.
ta ɗan salo.
Akwai manya-manyan mutane da muke ta gayyatowa a cikin shirin saboda mu baje shi wannan labari, mu ga ta inda ya kamata a ƙara taimakawa ma'aurata dan ganin yadda za a zauna lafiya kuma auren ya kasance ba tare da an dinka samun matsala ba. To a cikin masu sauraro, kamar yadda suka sani, na yi magana cewa shi Malam Gali da yake zaka ji duk yawancin shirye-shiryen da ake yana da abubuwan faɗe, domin yana nazartar labaran, yana kuma sharhi mai amfani a kai.
Sosai, yana bada gudunmawa. Gaskiya ne.
Hakan yasa na ce bishin in yiwuwa ta yiwun Allah da zamu gayyato shi. To kafin zuwan manyan malamanmu za mu ba shi dama a ɗan liti domin mu ji daga bakinsa, mu ji kuma yadda ya kalli shi kansa wannan labari. Na'am.
Na'am. So masu sauraro, assalamu alaikum wa salatu wassalamu ala rasulullah. So kamar yadda aka yi magana, tabbas labari ne wanda ya mutsa hazo sosai, dan na ji in ba manta ba abokan tiritirin naki masu sauraro dan su ba masu yafe ba ta su a cikin rigima. So ita ma akwai wani guri da ina jin abu ya ɗai mata zafi, take cewa wasu daga cikin abin da yan uwan suka yi mata ba ta yafe ba. So ni tun anan zan a neman musu kamar alfarma ce ta yi haƙuri ta yafe musu.
Haka.
Hakan ta tuba, ta duba abin da ya faru kisar Annabi Yusufa. Wasu abubuwan a rayuwa haka suke taho maka da irin wannan challenges din, sannan mutum baya zama mutum sosai, ya zamanto wasu abubuwa na alheri sun same shi, sai wani lokaci ya kau da kai daga kan wasu a wani abu da wasu suka yi masa, musamman iyaye ko yan uwa ko wasu abu makamantar irin wannan. Ba wai ba su yi ma laifi ba, amma za su yi, amma matsayin su wani lokaci ake kallo. Amma wasu mutane guda uku na ɓangaren rayuwa ba a in ba dole ba karka yadda abin hada ku da su, shine kamar amini ko iyaye ko dan uwa. To wannan dai ɓangaren kenan. So a karan farko ni yadda na kalli labarin gaskiya uku na raba shi.
Na'am.
Ɗaya shine kafin aure, ɗaya kuma an yi an riga an yi auren, ɗaya kuma bayan yin auren. So bayan abubuwan da suka faru lokacin da auren ya rasu, ya mutu kenan.
Na'am.
So a karan farko, alhamdulillah, an gayyato malamai sun yi magana akan abubuwan da suka faru ta ɓangaren da ake kallon iyaye da yan uwa da sauran bangarori daban-daban, shine kafin auren ya faru kenan. A daidai nan akwai wani abu ya kamata mu dan sa hankalin mu sosai, musamman yan uwana, ya ma kike kiransu ne, gwangwani ko tumatir ko menene? Eh, a wannan labarin is very advantageous a gurin wanda ba su yi aure ba, su fahimci cewa shi aure kamar life contract ne, yadda nake kiransa. Wata mu'amala ce za ka shiga wadda kafin ka shiga ba wai zuwa wani lokaci ake sa mata ba, saboda ba wanda Allah ya bar wa ya san cewa ranar yaushe ne ƙarshen rayuwarsa.
Zama ne na dindindin.
Yau to Alhamdulillah, to tunda abin ya zama haka, kafin ku kulla alakar ka tsaya ka kalli da wadda kake gani ko kuma kike ganin ya kamata ka haɗa wannan sabgar tare da shi.
kamar yadda baka san zaka mutu ba.
To I don't know ko me yake faruwa ɗin nan, fafafafa muke yi wa a ɗauka a yi a shiga abin da yake faruwa ya kuma sai an je an shiga, kamar yadda wannan abubuwan suka ɗauka suka faru, kowa dai ya san abubuwan da suka faru a farkon labarin gurinta. So da ba da interest a wurin sosai ba nan nake so ne magana wasu da an gayyato malamai sun yi magana a ɓangaren wannan abin da ya faru ta farko. To sai kuma auren in mutu. To bari mu haɗa abubuwa guri ɗaya mu gwama su mu gani ko abin da muke nema zai fito. Auren nan kusan duk zaura nan da kusan aka zo ake hira da su, muƙaddara su guda 20 ne, muƙaddara su 10 ne. Watakil za mu iya hararuwa daga maganganun bakin su abubuwan da suke zuwa suke dawowa cewa guda tara daga cikin su ko guda takwas suna tabbatar ma cewa da auren nan ya mutu, musamman na farko, ribar me aka samu? Sai ga wata matsala aka ƙara shiga. Kin ga muna da interest kenan akan cewa auren farkon nan kai ya mutu.
Kai ya mutu gaskiya.
Alhamdulillah. Sai mu ƙara komowa kes na biyu. Bazawaran nan ta faɗa mana a wani Abu da yake da ɗaura kai a shari'o'in da aka yi guran da ta dinga zuwa shari'a, ko wanda yake babban mutum ne a gurin, ƙarshe mai ɗauka ya faru, ita ƙoƙari fa yake yana nema ya neme ta. To ba ɓangaren shari'a ba, mu ajiye, mu ɗauko manyan gurare da kake kallon ma'aikatu, ba zan lissafa su ba, ka kaddara a zuciyarka yanzu da kake sauraro na, guri biyar da kake ganin manyan gurare ne na ma'aikatu a garin nan ko gurin kasuwanci ne, kusan duka a haka ake zaune. Al'ummar da ake zaune da su wata irin al'umma ce. Ita al'ummar yadda take kallon bazawara gani take kamar gani mai yaƙi ce. So haka kowa kawai in dai aka ce bazawara ce, shi a karan farko abin da yake zuwa zuciyarsa shine kawai banza ta faɗi.
Wannan shashancin.
Kawai shi tunaninsa yake zuwa, sun manta.
Kamar irin yana tunanin cewa ita mai ma buƙata ce.
Alhamdulillah.
Ita kawai da an zo kawai shi ke.
Yawa, da buƙatar wannan zai amfani. A lokacin da ake kallon cewa mutumin da buƙata ta taso shi zaka tausaya masa, kai masa wani abu, za ka yi mamaki lokacin da kai ma wani abu zai taso, Allah zai saurari abun wurin ka. To su ba wannan ne kes ɗinsu ba, kawai wannan damar suke nema su yi amfani da ita. Sun manta sai na Umar yana magana cewa wanda ya taimakawa bazawara kamar ya je yaƙi ne. Ma'aikin Allah ya yi ta magana akan zaura na kafa mu ɗauke su haka kawai suke zaune, ba ruwanka da me ya fara auren ta yi mutu. Ba matsalar ka bace ba. Kamar likita ne a asibiti, ba abin da ya shafe ka ya aka yi wannan mara lafiya da ya ji ciwo, kawai patient management post, kawai ya za a yi a ceci ransa, ya aka yi ji wannan bata shafe ka ba, ɓangaren gurin sa ne. Su mutane wannan chance din suke ƙoƙari su ɗauka su yi amfani da shi. Kun ga Buhari a karo na biyu mun ƙara developing na interest na ka aure in mutu. Mu ƙara matsawa gaba. Shehu Abdullahi Gwandu yana magana cewa duk launin hujja za mu yi amfani da ita don ganin cewa aure bai mutu ba. Mu ajiye hujja duk girmanta, in dai aure da zai mutu. Mu sake matsawa, interest ɗin yana ƙara ƙaruwa. So dan na so ne magana ne da mai sauraro, saboda kafin, I'm sorry, duk wanda kusan ya bibi labarin wannan baiwar Allah, hankalinsa ya fi ƙarfi akan laifin da mijinta mazan suka yi, da kuma yana ganin cewa auren ba matsala in mutu. To mu ƙara matsa Buhari. Da yawa an yi imani cewa da yawa da yawa an yi imani mutanen da zaka gani cewa yara haka kamar irin matsalolin nan na shaye-shaye da shiga banga ta daba da abubuwa, in ka kamo mutum 10 ka tsaya kai bincike, kuka samu hukumar da take da alaka da ka, zaka tara kusan mutum shida, more than 50% dai at most, sai ka tara cewa waɗanda iyayensu suka rasu ne, a sorry, waɗanda iyayensu ba sa tare da Ba sa tare da iyayensu, iya da alaka da mutuwar aure tun akan kesin farko.
Yana da alaka da mutuwa.
Kin ga rigimar community ta ƙara dawowa. Kaga kenan ko indirectly kaga auren da kare mutu.
Kisan da yake ƙarƙashin sa.
Alhamdulillah.
Da matsaloli manya.
Alhamdulillah, gaskiya hajiya kina yawo a garin nan sosai. So abin da nake so ne, so da wannan nake so in jefa, kar in bawa mai sauraro wahala iji cewa ya nake da interest akan duk munin halin wannan kar in mutu, a duk munin halin mijin farko da miji na biyu, ya nake ganin cewa bai kamata auren ya mutu ba. Matsalar da za ta haifu ta fita mutuwar auren, shi yasa gara a dawo a zauna. Sai mu ƙara dorawa. Idan muka tsaya muka kalla sosai a halin da ake ciki na yadda zaman nasu ya ɗauka ya je dawo, akwai wani tunani da da yawan al'umma suke a kansa, da yawa masu aure ne, shine idan ka kawo matsala aure ana magana sai ka sun ma magana cewa matar Bahaushe shi ta fa kawai ta riga gani yake ma ta tara ko duniya. Amma ne musu uzuri, da yawan su masu faɗa irin wannan ganin iya da Bahausawa suke ma'amala. Ita matsala aure matsalar duniya ce, matsaloli ƙwaya ba Bahaushe ba ne ba, matsalar duniya ce.
uku. Ba Bahaushe kaɗai ta
Ka gane, ya danganta da wancan mutuwa aure, wayancan kaza, wayancan kaza, kowace da akwai matsalar tafi kamari a yankinsa, a sashinsa, a harkar aure. Amma ita matsalar aure da ma tana nan.
Alhamdulillah. To akwai wani abin ka kalla, akwai wani state a garin a nan ƙasar Najeriya ya shahara da kallon matansu ma yar gari kaza, yar gari kaza. Idan kai ma namijin Bahaushe da ka ga mai yaban wannan matar, da zaka ji wace hidima ake wa matan gun suke wannan abin, kai iri na mai kafirin wayo ba zai yadda ba. To kafin ATM ɗinta ma, ATM ɗinka ma za ka bata.
Haka.
Kina ji za a daidaita da iri na?
Wato hidima ake yi sosai.
Gaba hidimar gaske ake yi. Su kuma akwai wata matsala irin wadda ta wurin su kuma Bahaushe manta asalin sa'i da Bahaushen ainihi ne ba iri na za ka yanzu ko a shiga ni yanzu a Bahaushe ai ba ka sani ba. To Bahaushe na ainihi ba haka yake a abinsa ba. Saka to kaga muna ƙara matsa, kaga bukatun
Wato shi al'adun nasa ya aro wasu ya cakuɗa su.
Gaba ɗaya ya ajiye su, dalilin kuma yana da alaƙa da westernization
Kuma da kai magana, akwai matar da na ce zan kawo mi program da ita.
Na'am.
Matar ba 'yar ƙasar nan ba ce, 'yar ƙetare ce.
Na'am.
Ta ce ta daɗe, ta yi kai shekara 5 tana research akan abin da ya shafi Hausawa da ake kullum a ce matar Bahaushe ba mijin Bahaushiya. Ta ce a abin da ta gano kaf duniya, ita haka ta ce duniya ma an ka ɗauke matan Larabawa da saura, ta ce babu mace 'yar gata, babu aure mafi tsari mai kyau wanda ake rubuta shi da kankin kan irin auren Bahaushe. Ta ce ba aure da yake na jin daɗi.
Ta ce walla ba mai jin daɗin misali a ce ta yi dacen miji irin matar Bahaushe. Abin ya bani mamaki, ta zauna ta fara jero mu, ta jero mu, sai na ce to wannan mu rufe, sai dai in ɗauko kiki gaya ma sauraro.
Alhamdulillah. To shikenan, bisa wannan dalilai da wannan abubuwa da suka ɗauka suka faru, sai mu ƙara dawowa. Allah ya halicce mu dukkan raunana, haka ya faɗa a Qur'ani. Dukkan mu Buhari, menene ma'anar misali raunana? Akwai wanda kuke a hirar labarukan ku a ce mai buƙata ta musamman.
Haka.
To mu ma kamar irin ta ce, Allah ya jarabce mu da san ɗa ko da mata. To yanzu mu ɗauko ɗa mu haɗa inda zai haɗe mu wuri ɗaya. Ta yana za a kana namiji, ta yana za ka samu ɗa? Sai ka yi aure.
Dole.
Kina mace, ta yana za ki samu ɗa? Sai kin yi aure. Kenan in common, Allah ya haɗa mu saboda wata hikima da yake so zai yi, sai ya haɗa mu akan wannan gurin dan dole sai mun yi wata mu'amala ta tare. Kaga kenan har yanzu na ƙara tafiya akan hujjata ta farko kan cewa auren fa ba su ake yi mutu ba. Da Allah yana so ya mutu da ba zai miyo ta wannan hanyar ba. Malamai sai suka ce da Allah ya yi duniya, da Allah ya so a ce ba mutane a cikin ta ba, kamar aljanu ne, da yadda duniya take, yadda nan dala take, yadda ganda in ka fita bayan shekara 50 kada aka za ganta. Amma kana da yaƙini yanzu nan bayan shekara 2 ma an ka zo sai an ƙara canja wasu abubuwa. So da buƙata tara ta dan adam da wasu abubuwa da ake ganin na ci gaba ya kamata a gyara kaza, a ƙara canja kaza. So Allah sai ya yi mu mutane, sai ya bar abubuwan da suke ciki. To sai Allah ya ƙara ƙulla alaka tsakanin mu da duniya. Akwai resources a cikin duniya wanda ba wani abu za su yi duniya ba, mu za su amfana. Akwai abin da duniya take buƙata na ta dinga sauya wanda kuma mu ne za mu sauya ta. Kaga kenan Allah ya ƙara haɗe mu akan wuri ɗaya akan wayannan. To mu ƙara komawa, sai na Umar ya ƙara faɗa wata magana, ya ce ku yi aure a wayanda suke nesa da ku, kuma ku bayar, saboda a ƙara samun alaƙar zumunci da kuma sauyi sabunan sauƙin wasu cututtuka kamar irin na gado. To mu ajiye cututtukan tunda ba a nan muke ba, mu dawo nan ɓangaren. Kaga kenan shi yasa ko alaƙar zumunci in aka samu dan matsala, misali kamar ina Kano, muna sali na da ɗan uwa a Maiduguri, sai aka dan sami irin dan zumunci ya ɗan yi rauni kuwa, sai a ce a auro ta a can ko wani auro ta anan. To an ƙara linkin. Shi yasa idan mutum yana da mata ɗaya ƙara auren mata ta biyu, sai a ce me ya ƙara dangi. Kaga kenan Allah na ƙara dukkan biyu abubuwan a ɗaɗɗaure ga yadda Allah yake so mu ɗauka mu tafi. To sai rigima ta biyu, me ya ja da yawa idan matsala aure ta ɗauka ta faru, a iya lissafin mu abin da muke kalla shine kawai auren ya mutu. Yanzu kada ko wannan labarin da aka yi na wannan bayar Allah, kusan kowa lissafin gurinsa shine wannan ba mutumin da suka kamata ya mu'amala da su ba ne, kawai auren a datse. Ko ba su faɗa ba, response din kusan haka yake, ko ba su ba ne ba, haka al'umma gaba ɗayan za ka ɗauka ka tafi. Buhari, me ya ja wannan rikici? Abin da ya faru shine wata matsala ce ta same mu. Dan aka haifi yaro sai aka yi masa, akwai napkin da ake wa yaro ko da ba pampers. Napkin ba amfani zai da shi ba, sai ya ƙara dawo masa da shi.
Aka tsaftace shi ba.
Alhamdulillah, yanzu muka sai abinci, a me ake zuwa mana? Ba a cikin wani ko leda ba ko wani abu. In mun gama ci, me muke da shi?
Zubarwa.
Alhamdulillah. Idan yanzu wannan wayar wuri na ce, sai aka yi modern din watanta, ana yi bayan wani lokaci, me nake da ita?
Canja.
Canja. To mu tsaya iya haka, na so mu wuce haka. Shi ake cewa throw away environment. Wata masifa ce da ta samu, zan iya kira ta da haka, na wani irin sauyin lokaci. Shi ma auren abin da ya naɗo shi kenan. Da a unguwar ku zaka tara akwai wani babban mutum iya da mota, irin kuɗin mota yana da ya sun fi guda 100, amma motar tana nan, garin Allah ya waye kullun ka sani sai kun tura shi za ta tashi, amma ya canja ta.
Kafin mu ƙara matsawa ga maganar Eh, za mu
ga sashen mu na talla ko? To bari mu je mu karɓi talla. To, barkanmu da dawa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci na musamman, inda muke tare da wakilin Dala na Ƙofar Nasarawa,
Nasarawa.
Malam Gali ba.
Wanda yake mana bayani akan wannan labari na bazawara ta ɗan salo. Ka san ya laƙanci labarin kuma ya yi bincike akan labarin, inda kuma yake fito mana da gwalagwalan mahimman abubuwan da suka faru a cikin wannan labari.
sosai, Gaskiya ne.
Sai mu ce tunda mun dawo mu dora.
To, Hajiya, godiya take, amma kika ce malam ɗin yanzu gaba na wani deres.
A'a, to ai duk wanda zai fito da wani abu ai dole mu muka wannan dan ba shikenan dai.
Na'am, to abin da yake faruwa bisa wannan buƙata da Allah ya haɗe mu akan ta guri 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 ɗaya, to sai Allah ya sauƙaƙa mana yadda za a yi marayu. So da a tsarin Allah.
Baya yin abu sai ya ba da yadda za a yi abin ya yiwu. Abin da nake nufi shine da Allah ya haɗa mu alaka da maza da mata domin wancan rauni da ya dora ya sa mana, kuma da buƙatar mu da za ta biya, tunda baya haɗa abu mutum ya baya haɗa wata halitta da abin da ba za ta iya ba. To sai zuwa mana wasu ɗabi'u. Wayannan ɗabi'un su ne kamar wani mukulli da za ka iya juya kowa. Hajiya, ga wani an ƙaramin misali. In kika kalli raƙumi, banda mun yi sabo da shi, ka kalli girman raƙumi, ka kalli wannan ƴan igiyar ta bakinsa. Yaro wanda ya fara tafiya dan shekara 5, in ya riƙe igiyar ya ja shi, tafiya za su yi lafiya kalau. Amma za ka samu babba inda zai je ya riƙe wuyan raƙumi kamar yadda ake riƙe wuyan akuya ce zai ja ta, me kike tunani?
Gaskiya.
Inda za ka je ka ɗau yadda ake yin da baibayi a sa igiya a kafa ce za a ja kafarsa, abin mai yiwuwa ne? To kenan wannan ya tabbatar mana akwai wata makama da kowa za a iya juya shi da wannan makamar. Allah bayan yi wannan abin sai ya sa mana wannan bukatun da na ɗauko kamar ta wancan abin, sai zamanto in kika ɗauki misali mace ta bambanta da namiji akan wasu a halitta ɗaya ce, sai wasu abubuwa da suka ɗan bambanta, so da shi ma yanayin rayuwa da yadda za ta fito, kuma sai ya ɗora kowa da wani irin hali da ɗabi'a da ta haka za ka yi mu'amalantarsa. Misali a kotu, abin da ya faru lokacin da za a je a kai mijinta na farko kotu, in namiji da namiji ne zai kau da kai akan a kai shi, amma me ya faru? Ta kai kara, ta ce a sauko da shi. Sai Allah ya sa wa mace rauni Na da tausayawa.
na tausaya.
Daga ciki akwai aikin da za ta yi na raino, wanda shi yasa za ga yaro a gida wani abu ya faru na ba daidai ba, za ga an gaya ma, an gaya ma, amma sai ya ce za a gaya babanka, sai ya bari. So da baban sai yana da ƙarfin zuciya da zai iya ɗaukan mataki a kansa. Ita kuma zuciyarta ba ta yi wannan ba. To da zuciyarta ta zama da wannan kaushin, da kuma ba ta iya rainon yaron ba. To kuma Allah yana so ya tsara ya dan zai tashi a tsakanin maman da mahaifin. Kenan daga cikin ƙarfin da ita kuma Allah ya bawa namiji, kaji wata mace, wata hikima ta Allah da ya bawa namiji ƙarfin dantse da wannan gwagwarmayar da za a yi da wasu abubuwa, shi kuma sai ba ma mace ita kuma wannan raunin sai zanto a matsayin weapon ɗinta. Sai abin ya ɗaure mai sauraro kai, a'a to ya ita haka, misali rauna kuma shine ƙarfinsa. Haka hikimar Allah take. Mu ɗauko yanzu agwagwa, mu ɗauki ɗan tsako kawai, mu ɗauki jaririn ɗan mutum. Ɗan mutum aka haife shi, ai nono ake bashi, ɗauko ruwan nono kalle shi, nomar ruwa ne, bai kai ruwan nono na saniya kauri ba. Mu ɗauki ɗan tsako da ya zo yau duniya, ai ƙwaya yake ɗauka isa a bakinsa. Wannan a girma ɗan jaririn mutum bai fi na ɗan tsako girma ba.
Haka.
Amma da Allah ya musu haka, idan ɗan tsakon ya zo ɗauka ya shiga daga cikin kundin sa, akwai abin da zai niƙa masa. Saka to haka Allah yake hikimarsa. Mu ɗauki agwagwa, mu ɗauki kuma kamar mutum, ko mu ɗauki kaza, ai filta fida ce wannan farar ɗin da take da bakinta, ai ta ce abu take yi, ta ɗauki wanda ta ɗauka. So abin da yake a ruwa ruwa, shi kuma kaza ta ɗauki wanda yake solid abu ne za ta ɗauke shi. To Allah yana da hikimar duk wannan abubuwan da ya zo ya ɗauka yi. Abin da nake nufi, idan yanzu ka zo mace ta zo duk a tara maza su 10, in ba gogewa ta kai gogewa ba da ƙarfin zuciya, in ta zo ta fashe da kuka, in ba sa ba ko ba kai kuka a gurin ba, in ta fita bayan wani lokaci kuka za ka sa, in baka sa ma sai kai kukan zuci da wuriya ce kawai a zahiri za ka nuna kai baka ji komai ba. Shi yasa wani mawaƙin Laraba yake cewa da ya ga budurwarsa da ya ga ta fara kuka sai ya ce to za a cuce shi, ya san zuciyarsa ta zo ƙarshe. Shi duk wannan ƙarfin halin ya ƙare. Abin da nake so magana a nan gurin shine da wannan raunin mace za ta ai cikan mace shine ta zama da rauni. Kana daka mata tsawa ta diriri cin abu ne hannun ta tayar ko ta sama kuka, ko ba yarinya bace karama, babba ce.
Amma an ka samu dake zuciya.
Amma ka ga din ai da ta zama da dake zuciya ba ta burge ka ba a namiji. Shi kuma ce namiji da an daka matsawa ya zabura ya waye da sauran zaga ba namiji ba ne ba. Saka to akwai yadda Allah ya tsara daga cikin hikimar wayannan, akwai dagawa yaran renan ɗansu da za su ya zo ya ɗauka ya tafi. So da Allah ya tsara duniya akan za ta tafi, kuma ya sallada wane ta ɗan wane zai zama wane kuma ta mahaifin wane. Mu komo labarin ta kes ɗin labarin farko, me matsalar mijin farko? Mai sauraro ka yi haƙuri, na ɗan yi maka wata shimfiɗa, ka ajiye kuskuren da.